Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyan mu a wannan channel na mai albarka na Islam and Muslim TV, muna muku barka da warhaka. Barkan mu da wannan lokaci, barkan mu da sake saduwa a wannan channel naku mai albarka na Islam and Muslim TV, channel da ke kawo muku nasihohi, sharhi da kuma dukkanin karatuttukan malamai da abin da ya shafi musulunci a nan Najeriya, Afirka da duniya ga baki ɗaya. Allah Ubangiji ya haɗa mu da alkhairi, nasara da ke a cikin wannan watan, ya kuma sa muna daga cikin 'yantattun bayi. A ci gaba da shirye-shiryenmu da muke kawo muku, za mu kawo muku wannan na yau, wato ma'anar cryptocurrency, hukuncinsa, halaccinsa ko haramcinsa a musulunci, wanda za mu saka muku jawabi da kuma tsokacin malamai guda biyu masana, wanda ya haɗa da Prof Isa Ali Pantami da kuma Prof Bashir Aliyu Umar. Allah Ubangiji ya sa mu ji kuma mu amfana, sannan mu san ma'anonin shi. Allah Ubangiji ya kuma haɗa mu da alkhairi da nasara da kuma albarkan da ke a wannan wata na Ramadan. Idan wannan karin shi na farko da ku fara ziyartar wannan channel na mai albarka na Islam and Muslim TV, ku danna mana subscribe, ku danna alaman ƙararrawa, ku yi mana sharing, sannan ku yi mana comment. Islam and Muslim TV, tashar ku mai albarka. Ga jawabin nan na malamai kamar
Da fatan kowa san cryptocurrency ko da Bitcoin da ya ba da example da shi, dukkanin su asali daga blockchain technology ne. Blockchain technology kuma yana daga cikin disruptive technologies ko abin da ake cewa emerging technologies. Emerging technologies kuma su ne asalin technology na fourth industrial revolution, wanda ake cewa a ce industry 4.0 ko 4IR. To wannan yana daga cikinsu. So su fourth industrial revolution technology da suka zo, usually su they are disruptive in nature. Disruptive in nature in the sense that za ka ga duk abin da ya zo a cikinsu yawanci yana jirkita abin da yake aka saba yi ne a duniya, yana challenging status quo. Shine kaman blockchain technology, kaman artificial intelligence, kaman big data analytics, kaman quantum computing, kaman cloud computing, kaman 5G, kaman autonomous vehicle, kaman augmented reality, kaman virtual reality, kaman biotechnology, nanotechnology, cyber security abubuwan. So waɗannan su ne asalin abubuwan da ake cewa fourth industrial revolution. Su su shine suna disrupting duniya, canja abu yadda aka saba. Kuma ana ce musu emerging technologies. Ana ce musu emerging technologies ne saboda yanzu suke emerging, ba su gama nuna ba, yanzu suka tsuro. Tun da yanzu suka tsuro, akwai kyakkyawan zaton za su ci gaba da caccanjawa, saboda yanzu suna stages ne nasu na metamorphosis, transformation ɗinsu yanzu yake faruwa. Kuma ita duniya daman a abin da aka yi documenting, banda wanda ba a yi ba, wanda ba a yi ba da yawa yana da muhimmanci. Industrial revolution guda huɗu ne. Akwai first one da aka yi, shine wanda ya faru a Birtaniya, largely a Liverpool da Manchester. A waɗannan cities ɗin guda biyu first industrial revolution ya faru, abin da aka yi documenting a tarihi. Amma gabanin nan akwai industrial revolution a Andalus, akwai a Misira, akwai kuma a Baghdad, amma ba a yi documenting wannan ba. Wanda aka yi documenting a wannan ne, shi kuma ya faru ne wannan wajen 18th century. Second industrial revolution ya faru a Britain, Belgium, Germany, France. Sai ɗan daga baya kaɗan sai America ta shigo ciki. Shi kuma second industrial revolution ya faru ne akan abin da ya shafi kirkiro wutar lantarki. Shi first industrial revolution steam power ne, steam energy. Second industrial revolution kuma is about electricity, mass production na al'amura da kuma mechanization. Sai third industrial revolution, shi kuma ya faru a ƙasashen da second industrial revolution ya faru, amma kuma sai a ƙara Australia da Japan, su sun shiga third industrial revolution ne. Shi kuma third industrial revolution shine which brought about globalization, shine kaman information and communication technology, the invention of ainihin modern computers, invention of internet, world wide webs da makamantansu. Wannan su ne asalin third industrial revolution. So fourth industrial revolution is an extension of the third industrial revolution.
Shine this is what brought about the fourth industrial revolution. Dukkaninsu suna cikin ICT ne da kuma digital abubuwa. Shi cryptocurrency kana iya cewa digital currency ne wanda yake kaman alternative platform payment ne na transaction, kuma ana yin sa ne using encryption algorithm. Akwai algorithm that is called encryption algorithm, kuma usually ana aiki da distributed system nature ne na blockchain technology ake yi. So Bitcoin is part of it. Shi Bitcoin, wanda shi ya fi zama popular bisa ga yadda tambayar ta ke nunawa akan Bitcoin ne. Bitcoin kuma an kirkire shi ne a 2009. Hakikanin wanda ya fara kirkiransa har yanzu ba a san waye ba a duniya, amma ya kirkira da abin da ake cewa pseudonym, wato suna ka ɓoye asalin sunanka sai ka aiki da wani suna wanda ba asalin sunanka ba ne. Sunan da ya saka shine Satoshi Nakamoto, shine asalin sunan da ya sa wa kansa. So daga 2009 zuwa yanzu wajen shekara 15 kenan za mu ce in 2024. Wannan shine in summary. Ana aiki da shi wajen transaction, kuma yanzu ana sai da shi in unit da makamantansu, kuma alternative platform ne na payment da makamantansu. Fatawoyi akan halasci akwai su, akan wanda suke ga haramun ne akwai su, waɗanda suke yi kuma wannan na cikin matsalolin da ba a cika son mutum ɗaya ya zauna yi fatawa ba. Don haka yanzu kawai ba fatawa zan baku ba, zan kawo muku ne kawai waɗanda suka yi fatawoyin sai ku duba, amma ni ba sai na yi ba insha Allahu. Akwai Grand Mufti na Egypt da na san shi ya ba da personal opinion nasa, amma saboda muhimmancinsa ya kai a faɗe shi. Shi yana da fahimtar rashin halasci, ya dogara da manyan dalilai guda biyu. Na farko, ya ce akwai karancin credibility a cikin cryptocurrency ko musamman blockchain tech, musamman shi Bitcoin da ake magana. Na biyu, ya ce risk a ciki is very high, hatsarin da ke cikinsa yana da yawan gaske. A waɗannan dalilai biyu ya gina fatawa akan haramci. Sannan Muslim Council na Indonesia su ma sun bi bayansa da wannan fahimta din. Akwai waɗanda suke ga halasci, daga cikinsu akwai kaman Shari'a Review Bureau na Bahrain. Su da suka yi zama a kai, unanimously position din shine blockchain technology halal ne, cryptocurrency halal ne, Bitcoin halal ne. Ina sai sauko muku daga sama ne zuwa ƙasa kaɗan kaɗan. Idan muka ɗauki Fiqh Council of North America, akwai fatawarsu su ma da suka tafi akan halal ne. Sun yi fatawar tasu wanda na san tafi zama ma more comprehensive akan sauran. In zan tuna, on 2nd September 2019 suka yi zama, suka fitar da consensus, wato ijima'i nasu a wurin, cewa sun duba blockchain technology, cryptocurrency, particularly Bitcoin. A kai suka mai emphasizing Bitcoin halal ne. A fatawar nasu, in zan tuna, wanda suka yi signing fatawar lokacin on their behalf on 2nd September 2019 akwai Dr. Abdulbari Marshall da kuma Dr. Yasir Qadhi. Su biyu suka yi signing fatawa a lokacin. Na san na karanta da suka yi isdarinta, musamman da suka yi, ba sun ɗauki kawai mahangar addini ba ne, sun taro masana technology da makamantansu da masana finance da kuma waɗanda suke experts a shari'a. So irin waɗannan fatawa da aka tara ɓangarorin masana da dama ta fi yin adalci akan ra'ayin mutum ɗaya. Su sun tafi akan halal ne. Reason ɗinsu na halattarwa, sun ɗauki ƙa'ida ɗaya da take muhimmiya a wurin malaman usul, shine الأصل في الأشياء الإباحة, shine asali cikin komai a mu'amala. Sun ce Bitcoin mu'amala ne, issue na kuɗi mu'amala ne. Ai akwai lokacin da zinare da azurfa aka sani. Akwai time da ake trade by barter, a rika exchanging kawai kaya ne da kaya.
So da haka shi kuɗi abu ne na mu'amala. Yanzu ƙasar mu ne ta zauna ta yi tarayya, shugabanni suka ce ga wani abu da za a yi takarda, a buga hoton wani, a rubuta kaza, shine kuɗi. In yau Central Bank ta zauna ta samu amincewa, sai ta fitar da sabon kuɗi ƙwaya ɗaya, naira 5,000, sai aka yi approving, ya zama kuɗi ko bai zama ba? Baka da bukatan aya ko hadisi gabanin ka yadda da wannan kuɗi ne. Yanzu in aran ya baka 1,000, sai ka ce ina aya ko hadisi ta ce ka ban wannan, ka ban takarda a matsayin kaza, ko kuma ina aya da ta ce wannan naira ne? Kaga ai baka bukatan aya. Saboda me? Saboda kuɗi mu'amala ne. Shi a mu'amala baka bukatan nassi, sai dai a ce a wajen yin sa ka kiyaye kar ka saba wa nassi. So da suka ce babin mu'amala ne kuɗi, kuma al'asulu fil ashiya halal, asali a al'amura halal ne. Wanda ke halattarwa bai buƙatar nassi, mai kora halasci shi ake buƙatar ya kawo nassi. Saboda al'asulu, asalin tushen shine halal. Saboda ko ayar Bakara ta 29 ta ce huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, wannan ya shiga ciki, duk ya shiga cikin jami'an. Sai suka ce wannan babin mu'amala ne, asalin sa halal ne. Sai suka ɗauki wasu ka'idodi kamar haka. Na farko, cewa babu credibility. Dalilin me? Dalilin cewa akwai ƙasashe da ba su halattar ba. Sai suka ce to ai a yanzu akwai ƙasashe, kuɗi ma na ƙasa, akwai ƙasashen da ba sa yarda da shi. Yanzu idan ka tafi da dalar Amerika, duk darajar ta a nan da take ta tashi, in ka tafi North Korea da ita sai a ki karbanta. Kaga wannan me ke nuna ba? Ita kenan ta zama tana da credibility a inda ake karɓa, ba ta da credibility a inda ba a karɓa, amma bai nuna cewa ta zama haramun. Don issue na credibility doka ne. Kuma blockchain technology, ina tuna ai muna office na yi policy a kai, wanda a 2023 Federal Executive Council na Nigeria sun yi approving National Blockchain Policy for Nigeria, kuma ni na gabatar da shi aka yi. Don haka a Nigeria blockchain da dukkan branches nasa doka ta halattar. Abinda kawai policy ya ce, regulatory agencies su yi developing regulatory instrument da za su tabbatar da an yi regulating wannan, an sanya ka'idodin yadda za a aiki da shi. Mafhum? Tayyib. Da haka issue na credibility is subjective, ba objective abu bane, saboda duk wani abun da aka yarda da shi a wani wuri, wani wuri sai a ki yarda da shi. Na biyu, level of high risk da aka faɗa cewa is risky, wannan yana iya faruwa ko da kuɗinmu a yanzu. Kana da misali yanzu mai iya yiwuwa kana da naira miliyan 1.5, mai iya yiwuwa shekara ɗaya da ya wuce, in za ka canja ta a dala shekara ɗaya da ya wuce, mai iya yiwuwa a dala wannan naira miliyan 1.5 ka samu nawa? Na'am, in ka ɗauke ta misali a naira ma 450, canjin zai baka nawa? Kaga zai baka sama da dala 3,000, zai baka sama da dala 3,000 naira miliyan 1.5. Amma a yanzu sai ya zama me zai baka? Dala 1,000 ne. Kun banci bambancin? Kaga high level of risk ai akwai shi a naira ma, amma wannan bai mai da naira ta zama me ba, ta zama ba haramun ba, bai mai da ita ba. Saboda duk wani kuɗi a duniya iya da wannan vulnerability din. Sai dai kawai in Allah ya taimaki ƙasashe irin na su Saudi Arabia da za ga shekaru da dama haka abun yake. Saboda me? Saboda yadda Allah ya taimake suke iya defending currency su, ga foreign reserve mai ƙarfi, ga kuma cash inflow da ke shigowa ƙasar da yawa, sannan ga kuma foreign exchange da suke samu, ga kuma export da suke da shi ta wasu ɓangarori, ko masu zuwa hajji da umura kaɗai su sai abu su da shi ya ishe su wannan. Su waɗannan misalai ne. Kaga wannan high risk bai nuna keɓantuwa da kawai wai blockchain ne ko da Bitcoin ne, yana iya shiga wurare da dama. Cewa akwai uncertainties, uncertainties yana iya shiga cikin komai, saboda akwai inflation yana iya zuwa. Ai mun ga economic meltdown, abin da ya zo ya faru. Mun ga recession da aka shiga a ƙasar nan a wajen 2017 da abubuwan da ya wanzar. So uncertainties yana shiga cikin komai da komai. So da haka in ka ɗauka waɗanda suka haramtar, ba za ka ga wani hujja ƙarara na shari'a da ta ce haramun ba ne, sai dai su duba wasu al'amura da suna cikin abin da a yanzu muke ganin cewa su menene, su halal ne, kuma bai sa mun haramtar da su ba. Ala ayi halin, fatawar Fiqh Council for North America sun tafi akan cewa na farko, riba na shiga cikin Bitcoin kamar yadda yake shiga cikin sauran kuɗi.
Na biyu, a transaction da ake yi da shi, sharuɗan da ke shiga cikin sauran transaction a kiyaye. Na uku, wanda suke haramtarwa sun ce ai akwai abin da ake cewa anonymity na wanda kake transaction, wani lokaci baka ma san akwai anonymity. To wanda suka yi blockchain shine ko Bitcoin shine manufar ya zama identity is hidden. Namun shine manufar. Kuma sun ce is distributed, babu wani centralized abu. So hikimar yi dama shine ya zama distributed, kada ya zama wata ƙasa ɗaya na da total control a kansa a duniya. Shine daman manufar yi din. So kula ga wannan, suka ce riba na shiga cikinsa, dole a kiyaye ka'idodi. Sannan suka ce akwai zakka a kai. Ina ga yayi magana akan tambaya akan zakka. So da haka suka ce akwai zakka akan Bitcoin ga duk wanda yake kasuwancin, amma sai suka ce kuma a yi kaffa kaffa. Dukkan technology a matakinsa na farko yana da jarrabawa da yawa, ba wai don haramun ba, sai dai kada mutum ya yi garajen dukan dukiyarsa ya tura ciki gaba ɗaya, da wannan hatsari da jarrabawa in ta zo za ta iya cutar da shi. Sai mutum ya bi abu kaffa kaffa idan yana da interest. So da haka ga hujjojin masu halasci, ga hujjojin masu me. Wanne kuka gamsu da shi? To ba ni na faɗa ba, ni dai isa baki na alaikum. Wallahu ta'ala a'alam. An samu ƙarin midiya.
Wannan tambaya ce aka aiko guda biyu ne, duk akan harkar cryptocurrency ne. Yake cewa, "Malam, da Allah ina da tambayoyi guda biyu. Tambaya ta farko, akwai wata harka da ake ta cryptocurrency, harkar digital currency. Kamar misali akwai wani application na Binance ne wannan? To ba Bitcoin ya ce ba, Binance ko Binance za ka yi download. Eh? Binance? Binance shi yana daga cikin cryptocurrency din kenan? O sunan application din ne. To application din Binance za ka yi download, ka shigar da bayananka har da BVN wajen yin rijista. Dandali ne na siye da sayarwa. Za ka saka kuɗi a ciki a matsayin jari, za ka dinga sayan coins yayin da ya faɗi, kai kuma za ka siyar yayin da ya tashi. Za ka iya saya $10, kai kuma ka siyar $20. Amma fa malam, duk kana wannan ne baka san da wa kake ba. In ka gama kuma za ka iya turo kuɗinka da ribarka cikin account ɗinka ka cire. To malam, yaya matsayin wannan harkar a musulunci? Idan ta halatta, ta yaya mutum zai kiyaye riba a cikinta?" E to shi Bitcoin ɗin, Bitcoin, malamai har yanzu suna ta baba akan ya kamata su ɗauke shi a matsayin kuɗi ko kar su ɗauke shi a matsayin kuɗi. Babu wata hujja da ta nuna cewar ba za a bashi matsayin kuɗi ba idan ya riga ya samu karɓuwa, ana ta'amuli da shi tsakanin wato mutane masu yawa. Kamar yanzu kamar shi Bitcoin, yadda ya zamanto akwai manya-manyan kamfaninnika na duniya da suke amfani da shi, akwai manya-manyan 'yan kasuwa da suke amfani da shi. Bambancin kawai shine cewar akwai ƙasashe da ba su yadda da shi ba. To rashin yardar ƙasa da shi, wannan ba zai mayar da shi ya zamanto cewar ba kuɗi ba. Domin kamar shi kuɗi abu ne da ya samu wato yarda ta mutane. Imam Malik yana cewa da mutane za su yanyanka fatar, wato fatar shanu, su mayar da shi kuɗi a tsakaninsu, to da sai in ce kada su riba a kai. Ba zan yarje musu su yi riba, zan ƙi musu yin riba a kanta, wato ta zama kuɗi. To kuma wannan ma'ana shine malaman tattalin arziki ma suka ɗauka kan cewa shi kuɗi istilahi ne. Domin hatta wannan takarda da muke amfani da ita, ai ba ta da kima ta kan kanta. Kimarta a kan ƙarfin hukuma ne da ta bata cewar ta aminta a kan yana da kima kaza. Da ne ake cewa kuɗin takarda a maimakon zinare ne da babban banki yake riƙe da shi. Da asalin yadda aka samu kuɗin takarda kenan, shaida ce ta cewa wannan takardar tana maimakon zinare nauyi kaza. Amma daga baya, lokacin shekara 1974, Lokacin Richard Nixon yana shugaban ƙasan America, ya yanke, ya raba dalar America daga gold standard. Da idan mutane suka tara dala ta America, za su iya karɓan gwal daga America. Ya ce babu wannan. Saboda haka aka yanke alaƙar kuɗin takarda da abin da take a matsayinsa na zinare ko azurfa ko makamancin wannan. Ya zamanto tattalin arzikin ƙasa shine yake tabbatar da ƙimar abin da wannan takardar take misaltawa. To amma ba sharaɗi ba ne kan cewa sai wannan kuɗi wannan. Sai kuma yanzu aka zo aka samu mutane waɗanda suka ƙirƙiri kuɗi, suka ƙirƙiri kuɗi ta hanyar da babu wanda yake da iko a kansa. Wani banki ko wata hukuma ba ta da iko a kansa. Kowa zai iya yin abin da zai sanya shi ya mallaki wannan kuɗin. Wato kamar yadda zaka ma'adanai, zaka je kai ƙoƙari ka samo ma'adani. Idan ka samu wannan, shine maimakon wahalar da ka sha. To su ma haka ake yin ƙoƙari a sami ƙimar wannan kuɗin, abin da suke kira mining. Idan ka je ta tsarin abinsu, program ɗinsu na kwamfuta, za ka iya samun wannan kuɗin. To kai ba muna magana yadda za ka samu kuɗin ba ne a asali, a'a, kuɗin suna nan, sun zamanto ana mubadala da su, ana cinikinsu. Saboda haka idan yayin da suka in dai in an yadda da hukuncinsu a matsayin kuɗi, wanda ni shine matsayina, domin hujjar su akwai malamai kamar malamin mu Sheikh Muhiddin Al-Qurradaghi da yake ganin cewa tunda babu izinin hukuma ba za a ɗauke su a matsayin kuɗi ba. To izinin hukuma ba sharaɗi ne a cikin kuɗi ba. Kamar yadda Sheikh Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa, abin da yake tabbatar da abu ya zamanto kuɗi, ya zamanto yana da amincin mutane, ya zamanto kuma kan cewar ana iya mubadala da shi, ana iya a saye da sayarwa da shi. Na uku kuma ya zamanto yana iya riƙe kima. Me iya riƙe kima? Mutum ya yadda ya bayar da gidansa ya karɓe shi. Idan ka san ba zai iya riƙe maka kima ba, ba za ka ba da gidanka ba a biya ka. To in ya samu wannan a cikin zukatan mutane, wannan ya zamanto kuɗi, ba sai da izinin hukuma ba. To tun da ku ya zamanto kuɗi, dole zai ɗauki hukuncin kuɗi. Cinikin kuɗi dole ya zamanto yadan biyad. Saboda haka idan ka shiga kana yi, ba sharaɗi ba ne sai ka san wanda ke mu'amala da shi, ba sharaɗi ba ne sai ka san wanda kake mu'amala tare da shi. Idan dai wanda yake za ka yi mu'amala tare da shi ka san cewar wato ya mallaki wannan kuɗin, saboda haka ka sayar masa ya baka a wannan lokacin, ba da jinkiri ba. Ba ka ce kana tunanin ai ƙarshen a farkon shekara kuɗin zai tashi ba, sai ka ce to na saya amma ba zan karɓa ba sai ƙarshen shekara. To in kai wannan, an samu riban nasa. Haka zalika kuma ba za ka yi shi wannan app ɗin da za ka yi, ba za ka yi a margin ba, ba za ka yi margin trading ba. Kamar alal misali, kana da kuɗinka dala 10, a ce to ka iya cinikin har dala 100, amma an kai cinikin dala 100, abinda duk aka samu ga abinda za ka rinka bani, amma in kai asara, daga cikin dala 10 nan taka za a ɗauka. Dala 100 na tana nan, sauran dala 90 da na ƙara maka ba za ta taɓu ba. Wannan margin trading in leverage, wannan riba ne da ake bayarwa. So idan kamar yadda inda yake a forex, inda muka sha bayani a nan cewar cinikin kuɗi na kuɗin waje, idan za ka yi yadan biyad kuma zai zamanto babu wannan margin ɗin, wato leverage, ya halatta. To sai tambaya ta biyu, ya ce ita dai wannan harka ta digital currency, akwai wani kamfani da ya fito, CDMX, daga USA, shi ma yana sai da coins yanzu akan naira 35,000 duk guda miliyan 1, duk guda miliyan 1. Malam, bai kai fucika fucika ba, amma ana sa ran nan da shekara ɗaya ko sama da haka zai kai darajar dala 1 daidai da naira 480. Wannan shekaramin lissafi zai kuma iya wuce haka. To fa malam, idan haka ta tabbata, naira 35,000 za ta jawo naira miliyan 480. Za kuma su iya fin haka. To kun ji, za kuma su iya fin haka ko su gaza haka. Idan haka ta faru, malam, me halaccin kuɗin nan? Dan an yi haka ta faru a Bitcoin. Ina fatan malam zai taimaka min da amsoshi. Na gode, Allah ya mai da malam gida lafiya.
To, wato kun ga da haka ne ake wannan kasada ce. Kasada ce, amma ba garar ba ne, ba garar ba ne. In dai ka saya ka karɓa, ka saya ka karɓa abinda ba shi da kima, amma abinda kimarsa ba ta taka kara ta karya ba, saboda kana ƙaunar cewa kimar za ta tashi ka saya, babu abin da zai hana irin wannan ciniki. Ka saya kai kasada, in ta tashi kai riba, in ta faɗi ka faɗi. Dama shine kasuwanci. In dai ka saye shi ya zamanto yadan biyad, in yadan biyad ba ka saya ba ne a kan cewar to na siye shi da farashin yanzu, amma ba zan karɓa ba sai bayan shekara ɗaya. In bayan shekara ɗaya ta yi na ga yayi sama, in ce to a bani kayana don dama na riga na saya. In na ga yayi ƙasa, in ce ban karɓa ba, na fasa. To wannan ba zai yiwu ba. Dole ka karɓa yanzu, dole ka karɓa yanzu. Wannan ciniki ne wanda yake a zahirin ban ga wani abin da yake ya haramta shi ba, inda ya cika sauran sharaɗai. Abin da yake na illa a cikin Bitcoin ɗin nan shine na wannan wani wanda ya rinka karɓan kuɗaɗen mutane cewar ga abin da zai rinka basu yana kasuwanci a Bitcoin, wai wani Ink Station, Ink Station, Inks Nation ko Inks Nation. An kama shi, an kama shi. Dama ɗan damfara ne shi. Abin nasa ma har da wani addini addini a ciki, akwai bautan wani Allah, akwai bautar shaidan a ciki. To yawanci mutane suna yin irin waɗannan waɗanda za su zo su ce muku kawo kuɗinku, duk wata za a rinka baka wani abu. Koyaushe mutum yana tunanin duk wani abu wanda ka ji an ce duk wata ga abin da za a rinka baka, an karɓa hayar kuɗinka, to ka sani shigo shigo ba zurfi ne. Bayan lokaci kaɗan za ka ga ya tafi. Haka aka yi Galaxy, haka aka yi ya suna MGB, MGB Global, ga sunan duk an zo an yi irinsu. Saboda haka a kula. Na'am, menene tambayar ka? Na'am.
Wanda na san ya yi shi ma aka yi beating ɗinsa miliyan naira irin wannan abu.
Aka yi me?
Aka cuce shi, kuɗinsa suka tafi, shi kenan har yanzu.
A dama shi akwai kasada, akwai kasada. Akwai lokacin da Bitcoin ya rinka tashi, lokacin da Bitcoin ya rinka tashi akwai mutane da suka yi kuɗi na fitar hankali. Da kuma ya tashi ya karye, akwai mutane da suka karye. Saboda haka kasada ce. Kuma shi yasa idan mutum zai shiga cikin irin waɗannan abubuwa da zimmar cewar zai yi ne don wato ya rinka wato canta, ya rinka canka kacici kacici, abu da ake ce ma speculation, to wannan bai halatta ba, domin nau'i ne na garar. Na'am. Wanda za su baka kuɗin Ban gane wanda za su baka kuɗi a kyauta ba.
kyauta. Akwai Inksnation ɗin da ya shigo yanzu wanda za ka yi rijista 1000, wanda duk wata za a turo ma, amma ba ɗaukar kuɗin za ka yi, sai dai kawai a kasuwar hada-hadar, a kasuwar hada-hadar za su da turo ma, sai ka sai abu a cikin kasuwar hada-hadar.
Duk da duk waɗannan ba su da duk abin da za a kuɗi, za a rinka turo maka kuɗi a bisa me? To. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Ya Allah, yan uwanmu masu larura muna roƙonka Allah ka yaye musu. Yan uwanmu wanda suke larura, akwai ɗan uwanmu wanda yake ya gamu da larurar COVID-19, muna roƙon Allah ka yaye masa, Allah ka inganta masa lafiyarsa, Allah ka gaggauta masa waraka, Allah ka amintar da shi. Da haka akwai kuma wanda muka yake fama da ciwon zuciya, dan uwanmu Muhammad Babangida Adam, muna roƙon Allah madaukakin sarki ka bashi waraka, Allah ka inganta masa lafiyarsa, Allah ka gaggauta masa waraka. Abinda za a yi masa na aiki a zuciya muna roƙonka Allah ka kawo masa shi da sauƙi, Allah kuma ka sa a yi shi cikin nasara. Haka zalika akwai wani dan uwan Alhaji Bello ya tafi Taki neman magani, shi ma muna roƙonka ya Allah ka bashi lafiya, Allah ka bashi dacewa da waraka. Akwai dan uwanmu shi ma da yake fama da larura a wuri wanda yake shi shi kadai, muna roƙonka Allah ka kasance tare da shi, Allah ka yaye masa larurarsa, Allah ka amintar da shi, Allah ka kwantar da hankalinsa, Allah ka yaye masa Dukkan abin ƙi. Ya Allah, muna roƙonka, ɗan uwanmu Alhaji Mustafa wanda Allah ya masa rasuwa yau da rana, Allah ka gafarta masa, Allah ka karɓi kyawawan ayyukansa, Allah ka yafe masa zunubansa, Allah ka ɗaukaka darajarsa, Allah ka haskaka kabarinsa, Allah ka sa aljanna makomarsa, Allah ka kyauta bayansa, Allah ka kasance tare da shi a cikin kabarinsa, Allah ka karɓi ayyukansa nagari, Allah ka yafe masa kurakuransa. Waɗanda suka nemi addu'a, akwai waɗanda suke sha'anin harkar kasuwanci, suke neman dacewa akan abin da za su shiga na kasuwanci, Allah ka ba su dacewa. Akwai wanda aka yi musu haihuwa, muna roƙon Allah ka sanya albarka a abin da aka azurta su da shi. Akwai wanda suka yi aure suna neman addu'a, Allah ka ba su taufiki a auren su, Allah ka haɗa su cikin alkhairi, Allah ka haɗa zukatansu cikin alkhairi. Allah, yan uwa waɗanda suka taimaka da abubuwan da aka yi domin samun ɗaukan matakai na rigakafi akan sha'anin wannan cuta ta corona, Allah ka saka musu da alkhairi, Allah ka karɓa abin da suka yi. Allah ka gani, kai ne shaida, abubuwan da suka yi gashi nan mun so mu ɗabbakawa, Allah ka karɓa daga gare su. Allah ka sanya shi ya zamanto guzuri a gare su a cikin aljanna. Allah ka sanya shi ya zamanto sanadiyar yayewar kuncin kabari a gare su. Allah ka sanya shi ya zamanto sanadiyar samun hasken kabari a gare su. Allah, muna roƙon ka karɓi dukkan ayyukanmu. Allah ka sanya albarka a rayuwarmu. Allah ka jibince mu. Allah ka sanya mu a cikin salihan bayinka. Allah ka karɓi ayyukanmu, ka sanya mu a cikin jagorori ga masu tsoron Allah. Allah ka yalwata mana arzikinmu. Allah ka yaye wannan tsanani da ake ciki a cikin ƙasarmu. Allah ka yaye mana wannan cuta ta corona. Allah ka ɗauke ta daga ƙasashenmu da sauran ƙasashen duniya baki ɗaya. Allah, muna roƙonka ka amintar da mu. Allah, abin da yake damun mu a wannan ƙasa na rashin tsaro, Allah ka yaye mana shi. Wanda suka ɗauki makami suke yin barazana ga mutane, su garkuwa da mutane, Allah ka mana maganin su. Allah ka karya ƙarfin su. Allah ka dakusar da kaifin su. Allah ka iyakance adadin su. Allah ka sallada bayinka a kansu. Allah ka sallada rundunoninka a kansu. Allah ka saukar da tsananinka wanda kake saukar da shi ga mujirman bayi, ya Qawi ya Aziz. Allah ka ije mana sharrun su. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.